Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Shiru Haidar yayi yana nazari. Idan bai kai ta can ba, ba shi da inda zai kai ta. Idan kuma ya kai ta, yana tsoron abin da zai biyo baya. Sai da ya sallar la'asar sannan ya shigo gidan. Yana yin fakin ɗin motansa, ta yi sauri ta tashi tsaye. Shi bai ma lura tana wajen ba, har sai da ya fito a cikin motar. Yana rufe motar ya nufo inda take. Lafiya kika fito waje? Ta ce na fita, na tsaya a nan har sai ka zo. Kin ci abinci? A'a, za kai ni gida yanzu? Idonta tab da hawaye take magana. Fiskanta a raunane. Sai da ya ɗaga kansa ya kalli windo, sannan ya sake kallonta ya ce, Zan kai ki gida, amma ba ƙauye ba. An faɗa min inda ‘yar uwar taku take. Ai za ki iya gane ta idan kin ganta ko? Kai ta ɗaga masa tana share hawaye. Ko cikin gidan bai shiga ba, ya juya ya nufi wurin motansa. Bayan ya shiga, sannan ita ma ta shiga suka bar gidan. A hankali yake tuƙi yana kallon titi. Ganin shirin ya yi yawa ne, yasa ya juyo ya kalle ta. Kin daɗe a wajen ne? Eh, tun safe. Ajiyan zuciya ya sauke, san baya jin daɗin abin da Hajiya take yi. Ya san ta wulaƙanta ta ne don ta ga alamar ba ‘yar kowa bace ba. Idan kuma mutum ba mai kuɗi bane ba, san ba ta hulɗa da shi. Hakan kuma ba ƙaramin ɓata mishi rai yake ba. Ki yi haƙuri da halin Hajiya, haka take idan bata saba da mutum ba. Amma idan ta saba da ke, sai kin fi kowa jin daɗin zaman gidan. Bata ce masa komai ba, shi ma kuma bai yi tunanin za ta ce ɗin ba. Don shi kansa ya san kawai kare mahaifiyarsa yake yi. Kwalba ɗaya dinga yi kamar wanda bai san inda zai je ba. Maganganun Salim ne suke da masa a zuciya, yana so ya canza shawara, sai dai ya san ba shi da mafita wanda ya wuce wannan. Zagaye ya dinga yi a unguwanni sun fi a irga, ba don bai san gidan ba. Ya jima a bakin titi kafin ya tada motarsa suka nufi gate ɗin gidan. Yana yin hon aka buɗe masa gate ɗin. Gabansa ya dinga faɗuwa, da haka ya kunna kan motar ya shiga cikin gidan. Bai ƙara tsinkewa ba har sai da ya yi fakin. Yana ƙoƙarin fitowa a cikin motar ne, Elephant ya fito daga gadin ɗin yana tarɓo sa. Baƙin aboki, ganin ka sai an shirya, yau kuma kai ne ka zo gidan namu? Gaskiya kan, rabon da ya saka ka a idona tun a gidan kallo, lasiya. Rungume juna suka yi kamar da gaske, kowannensu yana dariya yana nuna farin cikin ganin ɗan uwan nasa, musamman Haidar wanda yake ƙoƙarin danne faɗuwan gabansa. Bayan sun saki juna, Haidar yake tambayansa, ya na ganka a gida, kai da baka saba da zaman gida ba. Ka san an yi ittifaki a kanka, ka yi hijira, ka bar gidan iyayenka. Ya Haidar, it is a normal thing ai, barin gidan iyaye, you know? Ka san ni namiji ne ba mace ba. Beside, Momi ta riga ta zaɓi abin da take jin ta aminta da shi, ni ma kuma ina yin nawa. It is a normal thing ai. Na sani kai ba komai bane ba, tun daga mu nan mu ma duk muna tare. Na san da wannan, amma fa uwa uwa ce Haidar, ba bambanci, you know? Ka san ni ɗin criminal ne. Babba ma kuwa. Bushewa suka yi dariya suka tafa. Haidar ya sake kallonsa sannan ya ce, Na san a daidai wannan lokaci ka saba zuwa coci, ya da ganka a gida yau? Kai, wannan ai tsohon labari ne. Na daina zuwa coci yanzu saboda abubuwa sun mun yawa. By the way, yarana sun ce min sun maka barna. Wai ka saka su aiki sun maka ba daidai ba. Cikin sauri, Haidar ya tari numfashinsa. Za mu yi wannan maganan anjima. Ina Momi? Momi tana ciki. Wannan fa ƙanwarka ce? Ya yi tambayar tare da kai hannunsa ya taɓo Khadijatu, wacce tun ɗazun kanta yake ƙasa. Shiru Haidar yayi yana tunanin amsan da zai bashi. Idan ya ce masa ba ƙanwarsa ba ce ba, zai iya tambayar alaƙar da ke tsakaninsu. Amma idan ya faɗa masa ƙanwarsa ce, hakan zai taƙaita wasu abubuwan wanda za su biyo baya. Eh, ƙanwata ce, amma a can ƙauye. Ta zo gida ne, ta zo ganin wata innanta ne wanda take aiki a nan gidan. Ina jin ma tana daga cikin masu aiki a gidanku, sunanta Inno, ‘yar baffa. Kafaɗinsa ya ɗaga. I don't know, maybe, amma dai ɗaya ce kawai, don ɗayan ta yi tafiya. Murmushi Haidar ya yi. Ok, bari mu shiga ciki, daga nan sai mu gaisa da Momi. Hakan na da kyau, sai ka fito.
Kaɗa kai kawai Haidar ya nufi cikin gidan. Khadijatu tana biye da shi a baya. Shi kuma ya bi su da wani irin kallo yana murmushi wanda shi kaɗai ya san fassararsa. Ya kai hannu ya shafa ƙeyansa da wuyansa sannan ya ce, "Playboy." A hankali ya furta. Sannan ya sanya hannayensa a cikin aljihu ya nufi part ɗinsa yana fito. Sun taki sa'a don suna shiga cikin gidan suka tarar da ita tana wanke-wanke. Da gudu ta zo ta rungumi Khadijatu tana murna. "Oyoyo ‘yata, saukan yaushe?" Haidar ne ya gaishe ta. Ita kuwa Khadijatu kuka ta saka har tana shiɗewa kamar za ta shige cikin jikinta. Hakan ya sa hankalinta ya tashi, ta kalli Haidar tana tambayansa. "Me ya same ta?" "Ba komai, kawai dai kakanta ne ya rasu." Zaro ido ta yi. "Allah ya sa ba Dada Jauro ba ne." Kai kawai Haidar ya ɗaga mata. A nan ta sa salati, idonta ya cika da hawaye. Sun kai minti 8 a haka suna kuka. Sannan Haidar ya ja kujerar roba wanda yake gurin ya zauna. "Inna, kuka duk bashi da amfani, addu'a kawai yake buƙata." Da ƙyar suka tsagaita kukan nasu, sannan Haidar ya kora mata bayanin dalilin zuwansu da kuma zaman Khadija wanda ta yi a gidan. "Babu matsala, don matan gidan ba ta da matsala, idan ma har da mai matsala to ɗanta ne. Amma babu wani abu ai, za ta iya zama tunda ai duk gida ne. In dai dan ta Elephant ne, kar hakan ya dame ku, zan masa magana." "To Allah ya saka da alheri." "Babu komai, ai yi wa kai ne. Bari in shiga sai in gaisa da momin." To, tashi yayi ya nufi ƙofar da zai sada shi da cikin falon. Kanwar Elephant wato Maryam ce ta tarbe sa da fara'anta, sannan ta yi masa iso har cikin ɗakin momi. Itan ma ta ji daɗin ganin nasa sosai, don rabansa da gidan har ta manta. Bayan sun ɗan taɓa hira ne, ya yi mata sallama nan ya fito. Maryam ce ta rako shi har waje, sannan ya shiga motansa, tana ɗaga mishi hannu har ya bar gidan. Bayan sallan Isha, Inna ta sa Khadijatu a gaba har cikin main house ɗin domin ta gaida momi. Ta yi na'am da ganinta ita da Maryam. Elephant ne dai bai ce komai ba, don ko inda suke bai kalla ba har suka fito. A sanyaye ya shigo falon, don tunda Hajiya ta faɗa masa Abba yana son ganinsa, gabansa ya rinka faɗuwa kamar marar gaskiya. Bayan ya yi sallama ne ya amsa masa, ya samu guri ya zauna sannan suka gaisa. "Sanda hutawa Abba." "Yauwa Lamido. Hajiya ta ce min kana nema na." "Eh, haka ne. So nake ka shirya zuwa jibi. Za ka je ne domin ka ga Aisha, 'yar gidan Alhaji Lawan. Don na faɗa wa mahaifinta za ka zo ranar Asabar don ku ga juna." Shiru ya yi kamar wanda ruwa ya cinye sa, har sai da Abba ya kira sunansa, sannan ya ɗago, a raunane ya kalle sa. "Abba, abin da kuke son aikatawa ba mai yiwuwa ba ne ba. Abba, ni ba yaro ba ne ba, ni ba mace ba. Don me za a ce sai an nema min mata?" "Saboda mun lura, ba za ka iya nema wa kanka matan ba, don kana so ne ka je ka ɗauko mana 'yar wanda ba kowa ba." "Amma Abba, ai da arzikin da talaucin duk na Allah ne." "Kai za ka faɗa min haka Lamido? Kai kanka ka sani, idan da a ce baka da naira, da wannan kayan da ke jikinka baka sanya su ba. Da ba za ka je neman auren 'yar masu hannu da shuni kuma a ce sun dube ka ba. Yanzu zamani ya canja, ƙwarya ta bi ƙwarya ne kawai. Ba shawaranka nake nema ba, na dai faɗa maka ne kawai don ya zama wajibi. Tashi ka bani guri." "Allah ya huci zuciyanka Abba, mu kwan lafiya." Yanda ya shiga haka ya fita, tafiya ba kuzari, kansa sai sarawa yake masa. Part ɗinsa ya nufa. Da shigansa ya faɗa kan kujera yana sauke ajiyan zuciya. Ya rasa da wanne zai je, da rashin Malak ko da kisan da ya zame masa alaƙaƙai, ko kuma da auren da iyayensa za su nema masa. Zuciyansa ta rasa na ɗauka. Bugun ƙofan da aka yi ne ya saka shi buɗe idanunsa wanda ya lumshe ya kalli ƙofan. "Shigo." Salim ne ya shigo cikin manyan kaya. Kusa da shi ya zauna yana karantar damuwan da ke fuskansa. "Salim, yanzu Allah zai kama ni da laifin kisan kai ko?" Kai tsaye Haidar ya masa tambayan tun kafin ya masa magana. Hannayensa ya ɗaga. "Wallahi ban sani ba. Abubuwan ne sun min yawa Salim. Na rasa Malak, shi kuma ya mutu. Kalli irin rayuwar da na sanya yarinyar nan. Yanzu kuma su Abba suna ƙoƙarin ɗauko min wani abun." Dafa kafaɗarsa Salim ya yi. "Ta wannan yarinya mai sauƙi ce Lamido, ta su Hajiya ma mai sauƙi ce. Dan na tabbata da za ka samo 'yar masu kuɗi ka ce za ka aure ta, za su bar ka. So biyun nan ne dai kawai ba su gyaru ba." "Ina son Malak, ina son ta sosai Salim, ina son ta." "Na sani Lamido, haƙuri za ka yi, haka Allah ya so." Duk shiru suka yi, kamar babu kowa a cikin falon, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Can dai Salim ya katse shirin ta hanyar tambayansa abin da Alhaji ya ce. "Ya ce gidan Alhaji Lawan zan je domin na ga 'yarsa." "Ba matsala ba ne wannan Haidar, maybe ma za ka so ta fiye da Malak ɗin ma." "Eva, babu wata mace wanda zan so ta kamar yadda na so Malak. Kai ta addu'a dai kawai." Kai ya ɗaga masa ya tashi, ganin Salim ɗin ma ya tashi.
Har parking space suka fito suna tattauna wannan magana. Daga bisani Salim ya masa sallama, ya shiga motarsa ya fice. A wannan daren ma Haidar kasa bacci yayi. A iya kwana biyun nan ya fara sabo da rashin bacci, sai kuma fama da ciwon kai. Dama sallah ce ta zai masa a'ala duk dare. Belle yanzu da yake mika kukansa a wurin Ubangijinsa. Haka ya zauna a saman sallaya yana istighfari har aka kira sallan asuba. Bayan ya dawo daga masallaci ne ya ɗauki littafinsa na askar yana karantawa. A lokacin ne bacci ya so maka masa ziyara. Ɗan mirginawa yayi kaɗan, bacci ya so tafiya da shi. Bai wani nisa a cikin birnin mafarkin ba, alam ɗinsa ya tashe shi. Ƙarfe 8:30 ya nuna masa, da ƙyar ya saka hannunsa ya kashe alam ɗin, sannan ya yunkura ya tashi. Cikin minti 30 wanda suka rage masa, ya yi wanka ya shirya, ya ɗauki wasu abubuwa wanda yake buƙata ya sanya a mota, sannan ya leƙa part ɗin Hajiya. Ƙannensa kawai tara akan dining, Hajiya tana can part ɗin Abba suna karyawa. Cike da girmamawa suka gaishe shi, Salimat ta haɗa mishi tea. Sama-sama ya yi breakfast ɗin, sannan ya tashi kamar marar lafiya ya nufi ƙofa. Da ido suka bi shi har ya fice. Dukkansu ba sa jin daɗin ganinsa a haka, sun san baya raga musu, ba raga musu yake sosai ba. Sai dai duk da hakan ba sa son ganin yayin nasu a cikin damuwa. Da tunanin Khadijatu ya shiga ofis, wani kalan tausayinta ne yake ji yana masa yawo a zuciya, wanda ya bambanta da wancan wanda ya saba ji. Tunanin halin da ta fito da kuma wanda ta shiga ya hana shi sukuni. Idan ya rufe ido ya buɗe, sai ga kamar zai ganta a gabansa. Me yasa take masa haka? Me yasa za ta zamo dalilin damuwansa? Me yasa take tafiya a hanyarsa? Don me yasa za ta buɗe sabon tsari a cikin rayuwarsa? Me yasa zai zamo sila na sabon kukanta? Saboda kai kaɗai ne za ka iya taimakonta. Kai ne za ka zamo sila na yankewan hawayenta. Kai ne za ka wanke zuciyanta daga damuwa da baƙin ciki. Kai ne za ka iya tallafa wa rayuwanta. Kai ne za ka iya sawa ta manta da ita. Khadijatu ce ta amsa cikin in zan ce Khadijatun nan wallahi da ƙyar nake faɗa shi. Khadijatu ta amsa cikakken sunanta Khadija. Kai ne Haidar, kai ne. Sannan kuma ta zai maka dole tunda tsautsayi ya gifta. Wani ɓangare na zuciyansa ya soma amsa masa tambayoyin da ya kwana biyu suna yawo a kansa. Gashin kansa ya shafa, ya zuba hannayensa akan tebur yana cika bakinsa iska. Suna yin sallan asuba ba su koma bacci ba, daga ita har inna suna zaune suna lazimi. Har rana ta fito suna nan zaune. Ganin 8 ta yi ya sa inna tashi tana faɗin, "Bari shiga cikin gida na haɗa musu abin kari." "Zan taya ki inna." "Anya za ki iya? Na ga duka duka yaushe kika zo?" "Allah zan iya, to mu je." A tare suka shiga cikin gidan. Kamar yadda ta saba, tagogin falon ta fara buɗewa. Sannan ta shiga kicin ɗin suka fara fere dankali. Ta shiga soyawa da plantain. Har suka gama haɗa breakfast ɗin mutanen gidan ba su tashi ba. Khadijatu sai mamaki take yi, tana kallon irin kayan da aka haɗa wurin karyawa. Wani abincin suka zuba a cikin kuloli. Suka ɗauka ita da Khadijatu suka nufi ɓangaren elephant. Ita dai tana biye har suka shiga. Kan dining ɗinsa suka jera komai. Sannan ta ga inna ta soma gyara falon. Cikin sauri ta sa hannu ta karɓa. "Inna, bari zan yi sharan kawai." "To ki a hankali don bai da mutunci. Zai iya cewa kin tashe shi a bacci kina shara. Ko kuma ki bari kawai in gyara." "A'a, Allah zan iya." "To kin ga can inda zaki fara, ga kuma tsumma in zaki goge. Sannan idan kin gama sai ki maida komai gefe ɗaya sai ki fara share falon. Ɗaki kuma idan ya fito ne ake sharewa." Kai ta ɗaga, ta nufi gurin da inna ta nuna mata ta ɗauki tsumman. Gani haka ya sa inna ta fice, ta nufi zuwa cikin gidan domin ƙarasa sauran ayyukan. Kwalaben da ke gurin ta fara ɗaukewa guda ɗaɗɗaya a hankali tana goge gurin. Bayan ta gama ta shiga jera su kamar yadda ta gansu. Kamar an ce mata ɗago, sai kawai ta ɗago ta kalli wani guri. Sai a lokacin take ƙarewa gurin kallo. Faɗuwa gabanta yayi, ta yi baya da sauri tana kallon wani ƙaton hoton cross wanda yake manne a gurin. Sam ta manta da kwalban da yake hannunta, wanda ta sake shi har sai ta ji ƙaran fashewansa. Ƙarfe 9 ya fito a part ɗinsa, kai tsaye part ɗin Hajiya ya nufa. Yau ma kamar jiya ƙannensa ne kawai suke karyawa. Uffan bai ce musu ba bayan gaisuwansu wanda ya amsa. Ruwan tea kawai ya haɗa wa kanshi ya sha kafin ya nufi ƙofa. Khadija ta biyo shi har gurin mota, amma sai yayi kamar bai san tana bayan shi ba ya buɗe mota ya shiga. Sai ta ga yana ƙoƙarin rufe kambun, sannan ta kira sunansa cikin tsoro don ba ta tabbacin zai amsa mata. Ya. Sai da ya tayar da motan sannan ya ɗago ya kalle ta. Ya aka yi? Rasa me za ta ce ta yi, ba don kuma ba ta da abin cewan ba, sai don kawai ta rasa ta ina za ta fara magana. Ganin haka ya saka shi rufe motansa, tsaye ta yi tana kallonsa har ya fice a cikin gidan.
Cikin nutsuwa da kwanciyar hankali yake tuƙi, nutsuwan da ya gagara samun ruhinsa da kuma zuciyarsa. Sai gashi yana ji tana sauko masa a jikinsa kamar shigar numfashi. Alhamdulillahi ala kulli halin. A hankali ya furta, ya lumshe idanunsa ya buɗe. Tunawa da inda zai je ya sa gabansa ya soma faɗuwa. Duk da yake faɗuwan gaba ya zama masa jiki. Duk lokacin da ya tuna da Khadijatu sai gabansa ya faɗi. Wani dogon numfashi ya ja, ya sauke, ya haɗe yawo. Cikin sauri ta duka ta kwashe kwalbar, sai kuma ta rasa inda za ta zuba shi. Wani irin bari jikinta yake yi kamar mazari, sai kallon ƙofofin take yi tana son ta ga ta inda zai bullo. Sake zubarwa ta yi, ta juyo da gudu ta fita tana kuka. Sai da ta fito daga faɗinsa ta fara tunanin me ta ce wa inna, kuma ta san laifin ita zai ɗorawa. Tsaye ta yi a gurin tana kallon ɗayan fat ɗin, kamar ta je kuma ta kasa zuwa. Ta fi minti 15 a haka, duk tsoro ya kama ta. Jin ƙaran buɗe gate ya saka ta juyo ta kalli gate ɗin. Ganin motar da ta shigo ne ya saka ta yin saurin share hawayenta tana ci gaba da kallon motar. Bayan ya yi fakin ne ya fito ya nufo inda take tsaye yana ƙara mata kallo. Me yake yi a nan? Na masa ɓarna. Me kika yi masa? Wata kwalba ce na fasa, kuma an ce faɗa yake wa mutane, zai iya duka na ma. Ƙarasowa yayi daidai inda take tsaye. Garin yaya kika fasa masa kwalbar? Ni ma ban san na fasa ba. Kawai dai ina kallon hoton kafirai ne sai kawai na ga na fasa kwalbar. Mu je na gani, ban gane maganan ba. Maƙe kafaɗa ta yi, hannunta sanye a bakinta kamar mai shirin kuka. Ni ba za ni ba, zai iya duka na. Ba zai dake ki ba, kin riga kin tsallake babin duka yanzu. Hannunta kawai ya ja suka koma cikin falon tare. Tsaye yayi yana kalle-kalle. Ina shi abin da kika fasa ɗin? Da hannu ta nuna masa gurin tana soma yin kuka. Ina elephant ɗin yake? Ni ma ban sani ba, amma dai ba giya a nan, kwalban ce kawai na fasa. Dan murmushi yayi, murmushin da ya mance rabon da ya yi shi. Shi ne elephant ɗin, baki ga ya fito ba? Kai ta ɗaga masa. Shi kuma ya ja hannunta suka nufi ɗakin da yake saka ran yana ciki. Sai da ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin sannan ya tura suka shiga tare. Daga ita har shi mugun gani suka yi lokacin da idanunsu ya sauka akan gadon. Yunkurin tashi elephant yake yi da shi da wata mace wanda take kwance a gefensa. Dukkansu ba suturan kirki a jikinsu. Zaro ido Khadijatu ta yi ta ja da baya, ta ja dogon numfashi ta saki baki. Da sauri Haidar ya sa hannayensa ya rufe mata ido, ya juya da ita suka fita daga cikin ɗakin. Sai da suka dawo falon sannan ya janye hannayensa daga idanun nata. Har lokacin bakinta a buɗe yake. Ta kasa yadda da abin da ta gani. Juyawa ta yi ta kalle shi, shi ma ita yake kallo, fiskansa babu yabo ba fallasa. Kallon da ta gaina mata ne sai ya zame mata kamar kallon tuhuma. Girgiza masa kai ta yi. Ban ga komai ba. Kaɗan kaɗan ta faɗa kamar mai raɗa. Shi ma kamar raɗan ya yi mata. Ai ban ce kin gani ba. Sai kuma ta yi saurin rufe fuskanta. Can kuma ta sake buɗewa tana kallon shi. Shi ma har lokacin kallonta yake yi. Lumshe ido ta yi, wannan karon ma kaɗan kaɗan ta furta. Astaghfirullah. Wani irin murmushi Haidar ya yi, murmushin da bai san lokacin da ya zame masa dariya ba. Dariyan kuma har ta fito fili. Bude ido ta yi ta kalle shi. Za ta yi magana, elephant ya fito daga cikin ɗakin. Daga shi sai gajeren wando. Da sauri Khadijatu ta koma bayan Haidar tana leƙo sa. Sake rufe mata idanu Haidar ya yi, sannan ya kalli elephant ya ɗaga masa hannu. Dan Allah ka koma ka sa tufafin ƙwarai. Tsayawa yayi yana kallon kansa, dan shi bai ga wani abu na tsiraici a jikinsa ba. To dai, ni dai wannan gida da Khadijatu take cikin shi, wannan suna naki ma ni wahala yake bani. Khadijatu, amma in zan faɗa sai ya fito min gaba ɗaya Khadijatu. Khadijatu ne ko Khadijatu ne ko ya nake faɗan shi mari oho da ke da ɗan sauri sauri ne yanayin karatun. To masha Allah masu sauraro, bari dai mu dakata a daidai nan wajen domin mu haɗu a kashi na gaba mu ji ya za ta kaya tsakanin Khadijatu, Elephant da kuma Haidar. Shin idan ya ji ta fasa masa kwalban ya za a yi ko kuma kare ta za a yi? To ga dai karatu ya zo latti, da dai a ce ba a yi shi ba kwata-kwata gwanda a ce an ɗaura shi ko da littin ne da safe a haɗe. To masu sauraro, duka duka anan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske kaka tsantsan yake yi.
In so ya shige ka, komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka, abin da nauyi. In ka guje shi, zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi. Kwai zafi gare ta, bindinta akwai kayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi. Za ta rikirkita ka, zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi. Har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so a zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi, ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam, yaro ko kuma ba. Sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba. Sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki. San juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka, yawan kulawa sunansa taki. In ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi. A cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki. Mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba. Mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Inda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba. Ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.